Jama'a, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje. Ga labaran Afirka ta taƙaice.
'Yan sanda uku suka mutu a wani harin bom na mota da ƙungiyar Al-Shabab ta kai a hedikwatar 'yan sanda mai cike da zirga-zirga da ke Mogadishu. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Simone Gbagbo za ta fuskanci shari'a kan zargin da ake mata na take haƙƙin bil'adama. Wani ƙwararre a fasaha mai suna Usainu Kadim Beye, wanda ya gabatar da wata manhajar wasanni bara, yana fatan manhajar za ta yi kasuwa. Wasu tsaffin magadan gari biyu za su gurfana gaban kotu saboda zarginsu da ake yi da ingiza waɗanda suka kashe ɗaruruwan 'yan Tutsi a kisan kiyashin da aka yi a shekarar 1994. Firayim Ministan Libya Fayez al-Sarraj ya buƙaci kawo ƙarshen takunkumin makamai kan gwamnatinsa don taimaka masu wajen yaƙar ta'addanci.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.